Kowane lokaci in dai mahaifiyata ta kwantar da ni, to maciji yana kwance kusa da ni. In kamar na matsu na yi kuka wajen in sha nono ko wani abu, ita kuma in na yi kuka macijin nan zai kau, ita ko za ta ɗauke ni ta shayar da ni. In ta dawo ta ajiye ni ko zai dawo guri na mu kwanta tare. Eh, lokacin nan ita mahaifiyata tana maganar an haife ni da maciji tare.
Na'am.
To, shi kuma ma abokin haihuwata yanzu babu shi.
Na'am. Na'am.
Eh.
Wato ita dai haka ta ganku tun lokacin da ta haife ka, ta ganka tare da maciji.
Eh.
Kuma ta bayyana maka cewa tare aka haife ku da macijin.
Haka ne.
Na'am. Amma shi wannan baya raye.
Baya raye.
Kun yi kamar tsawon shekaru nawa kuna tare da shi?
Mun yi kamar tsawon shekaru ya kai 7, 8 haka da shi tukunna ya kauce.
To Alhaji, kamar yadda yanzu ka girma, ka hayayyafa, ka jikoki, ya labarin wannan macijin ya ɓace ko kuma kana da labarin 'ya'yansa da jikanunsa?
Babu shi, ba labarinsa.
Na'am.
Ai shi mutuwa ne ya yi.
Kafin ya mutu, tun da dabba ne suna haihuwa, ba wani labarin ya haihu ko ya yi?
A bai haihu ba.
Na'am. To bari mu duba da ka taso ka girma, bayan ka rabu da wannan, to ya aka yi ka ci gaba da mu'amala da macizai?
Eh, haka ɗin dai na ci gaba da mu'amala da macizai, ba na shakkar su ko ƙanƙani, ko inda yau take. Ba na shakkar maciji da kowane lokaci. Yanzu haka duk inda mutum maciji ya cije shi, za a ɗauko min a kawo min in zo in masa magani, Allah ya ba shi lafiya. To magani kuma mahaifina maharbi ne. Mahaifina maharbi ne, ba abin da bai nuna min ba. Eh, maharbina yana da sana'o'i. Nan garin Damagun zuwa na yi. Idan aka ce magana ce ta maciji a nan garin, in na ɗauka kowa gani da maciji ban yi karambani ba. Amma in na ɗauki biya na fita, sai a ce Sani ya ɗauko ruwan dafa kansa. In na ɗau aska na fita, sai a ce Sani ya ɗauko ruwan dafa kansa. Saboda ba san sana'ar mahaifina ba ne. Amma manya wanda suka zauna da mahaifina a nan sun san sana'ar mahaifina.
Kai asalin mutumin ina ne?
Ni asalin mutumin Damban ne.
Damban jihar Bauchi.
Eh.
Na'am. Zama ka iyaye, kai ma ka zo nan kuma ka hayayyafa nan.
Eh.
A to, amma macizan nan zuwa daji kake kama su ko ya ne?
Zuwa daji nake na kamo su. Yanzu ne kuka zo ba ku yi dacen kuka tadda maciji ba, zan kama maciji kamar 100, 160 ina tare da su.
To in ka kama ya kake da su?
Da akwai wani ɗan ƙaramin lokaci da na fuda wata kafa, wasu mutane daga Abuja suka zo gurina su sai macizai, suna zuwa su sai macizai, suna zuwa su sai macizai, sai wata rana wani faction ya shiga tsakaninsu. Sai wani ya zagayo ya haɗa ni da waɗanda in sun saya suke sayar musu. Turawa ne. Shigowar Boko Haram ɗin nan sai ya kasance cewar yanzu ni turawan nan wayansu in ka buga ba za ta shiga ba. A'a, Alhaji Sani, mu canja cibiyar kasuwa ta koma guri kaza, ba za mu iya zuwa Yobe ba. In ka buga wayansu ma ba ta shiga kwata-kwata. Idan suka ce maka muna son maciji 100, in na tashi sai in nemi maciji 100 kowanne iri. Amma daga can suka sa na tura musu kuɗi naira 30,000, suka nuna min kasuwa da su. In sun ce min suna son maciji 100, sai in ce musu wane sample. In suka tambaye ni sample, na gaya musu, na tambaye sample suka gaya min, to irin su fa zan je in nemo. Amma in na suka ce 100, in na kama 100 na ajiye, za su zo su sayi 30 ko 40 ko 20 daga cikinsu, su ne waɗanda suke buƙata. Amma in na tambayi sample, in suka ce suna son 100, in na kawo 100, 100 za su saya. Lokacin fa ni ma in ka gani fa na fara zama, da fa ni ma na zama wani abu ba.
Na'am.
Amma yanzu ka ga ga yunwa ga ƙishirwa muna tare da su, abin sai dai Allah ba mu lafiya.
To ba ga wannan turawa, da su waye kake harkar maciji?
A yanzu ai ba ni da wasu sai dai abokan harka na sana'a wanda su za su zo su saya su dinga bin kasuwanni suna wasanni da su ana cin abinci.
Na'am.
Eh, waɗannan kuwa in suka zo ko da kuɗi ko ba kuɗi za a ɗauka a tafi a je a yi harka a je a ci abinci.
A to wannan macizan sun kasu gida-gida. Yanzu wannan maciji da kake wasa da shi ko kuma yake hannunka, me ya sunan maciji?
Su wannan sunan macijin mesa ne.
Mesa.
Mesa ce.
A ita ce aka ce ba ta sara sai dai haɗiya?
Tana haɗiya.
Na'am.
Kuma kaga wannan? Ka gan shi?
Na'am.
Ka gan shi wannan?
Na'am.
To kaga ɗaya a nan. Ka gan shi?
Ai, na'am.
Ka gan shi ko?
Mm.
Wallahi duk abin da yake da jini, in ta soka wa mutum ta makala masa, take za ga mutum ya faɗi.
Na'am. Na'am.
Mutum idonsa a rufe ba zai iya buɗewa ba, idonsa a buɗe ba zai iya rufewa ba. Ta yi likin da shi, in ka ga mutum ya yi motsi, iska ce ta girgiza rigarsa. Sannan ta koma gefe ta kama mutum ta ɗauka ta haɗiya. Dan ina kama mesan da ta haɗi tumaki huɗu, ina kama mesan ta haɗi tumaki biyar. Yawa, idan ta haɗi wa'annan da nake gaya maka, sai bayan wata 6 za ta fita. In ta shiga gidanta, to sai bayan wata 6.
Tana kwance.
Eh, idan buhulla ce ce maka, kai Malam Sani, a gurin namu na akwai wani kogo wala wani me yasa zo haɗi saniya na. Ya zo ya shiga gurin, amma ka zo mu je mu sati dai zai fito. To in dai ta haɗi saniyar, ni na sani sati ba zai fito ba.
Haka.
Sai a ce gashi, sai a ce satin ya zo ya wuce, sati ya zo ya wuce, sai a ce kai, sai su kwantar da hankalinsu, ko kwanciya sai su dinga yi a gurin, suna tunanin babu ita ta tafi. To wala ba ta fito ba sai ta yi wata 6.
Wata 6.
Eh.
Rabin shekara.
In ta yi wata 6 za ta fito ta tafi ta je ta yi kashi. In ta tara kashi a nan, ta je ta tara kashi a nan, ta je ta tara kashi a nan, sai ta gama kashi. Sannan kuma ta tafi neman abinci. In ta ɗauka ta ci abinci, to in ta koma gidanta ba ta fito ba sai ta yi wata 6.
Haka take rayuwa.
Eh.
A to yanzu baya ga wannan mesa, dangogin macizai nawa ka sani?
Akwai macizai kala-kala ai.
Na'am.
Akwai kumurci, akwai wuji-wuju, akwai kasa, akwai kububuwa, akwai damatsiri, akwai jannashuri, macizai dai iri-iri akwai su, wanda duk kowanne muna harka da shi.
To Alhaji Sani, wanne ne fa hatsari?
A'a, macijin da ya fi hatsari kan wanda ya ciji mutum ya mutu shine ya fi hatsari.
Na'am.
Amma wanda dai zai maciji wanda ya fi hatsari take-take. Kaga mutane suna jin tsoron kububuwa fiye da kima.
Na'am.
To wuji-wujin nan ya fita. Saboda shi idan ya kama mutum a cikin ƙaramin lokaci yake gamawa da mutum.
Na'am.
Take za ga idan mutum yana rufewa, yana rufewa. To ko in ba zai iya buɗewa ba, a ƙaramin lokaci yake raka mutum. Shi wuji-wuji.
Kana ba da maganin cizon maciji. Ya za a yi mai kallo ya san cewa kana ba da maganin, kuma ya ake kake haɗawa?